Wannan kenan. Bayan nan, littafin ɗan Adam littafi ne gaskiya wanda ban ma isance muku ga adadin abin da ya kumsa ba, sai dai in mun tafi cikin labarin kai tsaye. Ta fara rubutun littafin ne kamar haka: jiki na rawa take ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da ƙarfi tana faɗin, "Habiba, ke Habiba!" "Na'am," ta furta cikin magagin bacci kafin ta miƙe ta buɗe ɗakin. Ganin aminiyarta Saude ne ya sanya ta wartsakewa babu shiri. Ta waro ido, "Lafiya dai Saude?" Saude ta rage murya ta ce, "Ina fa lafiya, ga waccan shegiyar tana naƙuda. Ai idan ta haihu ni kan na kaɗe a rayuwata." Habiba ta dafa kafaɗarta, "Kar ki damu, ai idan har ni ce unguwar zoma ba za ta haifi ɗan ba. Ba za ta taɓa haifar ɗan da rai ba, kuma ko da ta haifi yaron da rai zan maida shi. Ita ma mu je sai ta bar duniya a hankali." Wani sanyi ya mamaye zuciyarta. Habiba ta ɗauko kayan amfani ta yi gaba, Saude na biye da ita a baya. Lokacin ƙarfe 6 na safe, a can suka iske Malam Balarabe yana ta faman zirga-zirga a tsakar gidan. Shigowarsu ne ya sanya shi nufarsu da saurinsa yana, "Yauwa Habiba, don Allah taimaka mata ta samu ta rabu da wannan abu, ki taimaka mata kin ji?" "Ka kwantar da hankalinka Malam Balarabe, insha Allahu lafiya ƙalau za ta sauka. Ka samo mana itatuwa dai na ɗaura ruwan zafi." Daga haka ta shige ciki, Saude na gefe tana matsar ƙwalla na munafurci, ita alalallai dole wai ita tana tausayar abokiyar zaman nata. Da ire-iren kisar da take cin galabar Malam Balarabe kenan. Duk lokacin da wani abu ke faruwa, za ta nuna ita ala dole tana tausayinta, tana wani kuka tare da shishsheka har da share hawaye na munafurci. Da sauri shi kuma malam ya fice. Saude da ke tsaye sai jin kukan jariri ta yi. Gabanta ya ba da ras ras. A gigice ta fada ɗakin, bakinta na rawa ta tambaya, Ta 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 ina?" Maganar gaba ɗaya ta makale a saman leɓɓanta. Habiba ta dube ta, ta yi mata alama da ta yi shiru. Dole ta rufe bakinta ba don taso ba. Habiba ta kammala yanke cibi ta miƙa wa Saude ɗiyar. Saude cikin kukan baƙin ciki mara sauti ta karɓe ta, tana ji kamar ta shaƙe ta ta mutu a wannan lokacin. Ga mamakin Saude, Habiba filo ta ɗauko ta danne fuskarta da shi. Tun Hasiya na shure-shure har ta yi laƙwas. Sai da ta tabbatar da cewar ta cika sannan ta yi jifa da filon. Ta miƙe tana sharman gumi kamar yadda za ka yi faɗa da wani abu na daban. Lalle kan. Saude jikinta babu inda baya rawa, tsabagen tsoro. "Ta mutu?" Ta faɗa a gigice. Habiba ta gyaɗa mata kai sannan ta dube ta ta ce, "Eh, na cika burinki, na kashe ta. Yanzu malam na dawowa mu nuna mutuwa ta yi bayan ta haifi ɗiyar tata. Ko kusa kada ki nuna wata alama ta rashin gaskiya Habiba. Ita kuma wannan ƙaramar alhaki ce, ni na san yadda za mu yi da ita. Ke dai kawai ki barta. Kada ta zame miki wani damuwa, ki kwantar da hankalinki." Saude ta amince da batun aminiyar tata, shikenan. Ai kuwa suna jin sallamar malam su kawo salati da koke-koke. Malam bai san sadda ya da itatuwan da ya riko ba. Jiki na rawa a gigice ya faɗa ɗakin yana tambayar ko lafiya. Ya duba Saude hannunta riƙe da jariri tana ta canya da ihun kuka kafin ya kai dubansa ga Habiba. Bai yi wata wata ba ya kan Hasiya yana kiranta a ruɗe. "Hasiya, Hasiya!" Ina ya fahimci abin da ake nufi, Hasiya ta rasu kenan. Ya hau salati yana zub da ruwan hawaye, bai ce uffan gare su ba, ya fita zuwa tsakar gida ya zauna. Haka yana ji yana gani aka wanke Hasiya aka kai ta gidanta na gaskiya, ba tare da yan uwanta sun sani ba saboda nisan da ke tsakanin garuruwan nasu. Malam Balarabe ya shiga tashin hankali matsananci, ya rame ya yi baki kamar ba farin mutum ba. Ga duk wanda ya gan shi dole ya tausaya mishi, musamman abokansa waɗanda suka riga suka san irin ƙaunar da yake yi wa matarsa Hasiya, don ko baya ɓoyewa irin yadda take kyautata mishi a rayuwa ta hanyar yin biyayya ga dukkanin umarninsa. Sai a rana 7 sannan babban yayan Hasiya da kuma mahaifiyarta da sauran yayyunta uku mata suka iso.
Sun koka ƙwarai da rashin ‘yar uwar tasu, sai dai babu yadda suka iya. Su mutane ne waɗanda suka san ya kamata. San ba sa zargin kowa akan haka ɗin. To me za su zarga bayan sun san irin ƙaunar da Saude ke nuna wa Hasiya a gabansu tamkar ba kishiyarta ba? Wannan ne yasa ko da Saude ta ce za ta riƙe yarinyar, babu wanda bai yi na'am ba. Haka suka tattara suka koma garinsu ba tare da shakkar komai zai iya biyo baya ba. Wahala, tsangwama da kyara babu irin wacce ɗiyar Hasiya wacce ta ci sunan mahaifiyarta Hasiya suke kiranta da Ummi ba ta gani wajen Saude. Sai dai a gaban idon Malam Balarabe babu abin da Saude ba ta yi wa Ummi na nuna kulawa da ƙauna. Yarinya ce mai haƙuri, haka take haƙura da komai ta shanye shi. A nan ma mahaifiyarta ta ɗauko. Sai da ta kai shekaru 13 a duniya sannan Saude ta samu ciki. Zo ka ga murna wajen Saude da mijinta. Sai da ya zamana bayan Saude ta haifi ɗiyar ta Mariya, ta canza ƙwarai a gidan ta hanyar asiri da tsafi. Ta siya zuciyar Malam Balarabe, ya zamana ko kallon Ummi baya ƙaunari. Komai ya samo daga Saude sai Mariya. A wannan lokacin ne Habiba ta zo da shawarar tura Ummi aikatau. Ba musu ba jayayya, Malam Balarabe ya amince da a tura ta, ko bangon duniya ne ta je can ta karata. Duk a cewarsa ba shi da matsala da ita ko kuma wani damuwa, saboda yanzu gaba ɗaya ma takura masa take yi. Wai kina ina ne? Baki kammala shirya tsummo karan naki bane? Kaga ja'irar yarinya. Ummi da ke ɗaki tana kuka, ta tsinci muryar Baba Saude wacce ta sanya ta ruɗewa babu shiri. Cikin rawar murya ta amsa a tsorace, "Na gama baba, gane nan zuwa." Daga haka ta miƙe da saurinta ta ɗauko ledar ta fito, har lokacin kuka take yi sosai. Baba Saude na zaune tare da Habiba, sai wata mata wacce take dillancin mata zuwa gidajen aikatau a gefe kuwa. A gefe kuwa Mariya ce ke faman cin masaranta hankalinta kwance, ta yi filo da cinyar uwarta. Wata harara Baba Saude ta watsa wa Ummi, shegen bakin hali. Kukan me kuma kike yi munafuka, kukan kinibibi ko? To gwara ki share hawayenki na munafurcin nan, dan babu abin da zai hana ki yau ki bar gidan nan, shegiya kawai. Ummi ta durƙushe a gefe tana share hawaye yayin da wasu ke ƙara kwaranyowa daga idanunta, har da majina tana fita, gogewa take yi da hijabinta. Babu Saude ta juya ga dillaliya, "Ina jin ki yaha. Yanzu dai duk wata zaki dinga aiko min da albashin nata ko?" Wacce aka kira da Yaha ta gyara zaman mayafinta lokacin da take miƙewa tsaye. "Kar ki damu, duk wani abun arziki da ta samu ma naki ne Saude. Komai zan tattaro na kawo miki. Ke dai ki kwantar da hankalinki kamar kin kashe ɗan mai gari." Suka yi dariya sannan ya hana su ta dubi Ummi tana yamutsa fuska. "Wannan dogon gashin idan baki wasa ba sai na yayyanke shi kafin mu ƙarasa. Yarinya sai shegen munafurcin tsiya, zaki maida shi cikin hijabin ki ne ko kuwa?" Jiki na rawa Ummi ta jale jelar gashinta ta nannaɗe shi ta maida shi cikin hijabinta. Haka gashinta yake zama don ko bata isa ta je gidan kitso ba, ballantana kuma ta saka ran za a mata mai kyau. Ta miƙe ta bi bayan Yaha wacce tuni ta yi sallama da su, ta ba ta umarnin ta taso su tafi. Suna ficewa Habiba da Saude suka tafa suna shewar jin daɗi. "Ina son ki wallahi aminiyata, bani da tamkarki," cewar Saude wacce ke jin ranta yayi wani mugun sanyi. Habiba ta kwaikwayi ta gwagwayi masaran hannunta tana wani rausayar da kai heka ce kadangare. "Ni ce fa, sai ma idan kuɗi sun soma shigowa hannuna za ki san cewa ba ƙaramin gata zan miki ba. Ai ba a saurin illata ɗiya mace haka, ita tamkar jari ce, ko za ta bi duniya in dai za ta nemo miki kuɗi, to kada ki damu kanki, ke dai kawai ki sanya ta a gaba ta nemo kuɗi na more rayuwa, ki yi amfani da jikinta ya zamto miki jari. Amma fa ƴar kishiya nake nufi, ba kowace ɗiya ba, ina nufin ƴar kishiya kaɗai za ki mawa haka." Suka yi shewa da dariya farin ciki, ko da Malam Balarabe iso suka sanar mishi cewar Ummi ta tafi, ko a jikin shi abun bai dame shi ba, ƙarshe ma watsar da zancen ta yayi ya bi Mariya da tsaraba ƴar tsana da ya siyo mata. Tun Ummi na kuka a motar kasuwa har ta gaji ta yi shiru, tana kallon hanya kafin bacci kuma mai nauyi ya awon gaba da ita. Cikin baccin kuma ta je ya hana tashinta, "Ke, ke," firgigi ta farka tana dubanta, "Na'am," ta amsa tsorace don kuwa kusan zuwa yanzu Ummi ta saba da hakan.
Da wuya ta yi bacci a tashe ta ba tare da ta firgita ba, don sau da yawa ruwan sanyi ake kwara mata ko kuma a sanya kafa a haure ta. Wani sa'in kuwa da bulala ake tashinta. Ya ta watsa mata wani mugun kallo. Sai kin sauko, sai ki sauko ko, tunda motar ba ta ubanki bace, shegiya, shashashar yarinya kawai. Ummi ta lura su kaɗai ya rage a motar, cikin rawar jiki ta bi bayan Yaha suka fito. Sai lokacin ta lura cewar cikin wani babban gari suke, lura da yawan mutanen da ta ga suna ta faman zirga-zirga. Haka ta ta bin bayan Yaha har suka fito daga tashar zuwa bakin titi. Sai da gabanta ya faɗi ganin ababen hawa da yawa saman kwalta. Ta tsorata sosai da yawan mutanen da ke zirga-zirga a wajen. A ƙauyensu na Ringim babu motoci har haka. Yaha ta tsayar da ɗan a Daidaita Sahu nan Ummi ta ji ya ce a kai su Gadon Ƙaya. A hanya Ummi ta yi ta rarraba ido tana duban tituna. Abin bai gama bata mamaki ba sai da ta gansu sun hau wani dogon kwalta ta sama. Ta kankame ledar kayanta, ba su yi aune ba sai ji suka yi ta fashe da kuka. "Wayyo Allah, zan mutu," ta faɗa iyakar ƙarfinta. Dan a Daidaita Sahun nan har da ƙoƙarin juyowa. "Lafiya?" Ya taran ƙwashi kanta. "Ka bar 'yar iskar yarinyar nan mana, 'yar ƙauye kawai. Ta ji ta a titin 'yan birni za ta kawo mana iskanci mana. Yanzu nan zan bubbuge ki idan baki rufe min baki ba. Wannan ɗan ƙanƙanin bakin naki mai kama da na tsutsa." Dariya ɗan a Daidaita Sahun ya kwashe da shi, ita kuma Ummi da sauri ta rufe bakinta tana kuka a ciki ciki har suka sauka, idanunta a runtse yayin da jikinta ke kaɗawa. Ɗan a Daidaita Sahun nan kuwa har da labarin tsohuwar da ta yi makamancin hakan ya shige ba ya fara ba ma Yahaya. Ai Yaha, kasancewar Yahar ita ma ba baya ba wajen surutu, nan ta biye mishi suna ta yi tana dariya, shi ma yana dariya. Ummi dai tana jin su a lokacin ta bar kukan. Sun yi kusan rabin awa suna tafiya sannan suka iso unguwar da ta ji Yaha ta yi kira da Gadon Ƙaya. Haka ta ji Yaha na yi ta zuba mishi kwatance har suka iso wani gida ɗan flat ne mai kyau da shi. Ta biya shi kuɗinsa sannan ta dubi Ummi, "Sauka mu je." Ba musu Ummi ta sauka da su da saurinta. Ya ta yi gaba ta bi bayanta tana wulƙa wulƙan idanu tana duba layin. Yahaya ta shiga ƙwanƙwasa ƙofar tana sallama. Can ta tsinci muryar mai gidan na cewa ana zuwa. Ya ta riƙe ƙugu tana taunar cingam ta dubi Ummi. Ganin haka yasa Ummi kau da kanta gefe da sauri sauri. "Dan ubanki, saura ki min halin ƙauyanci sai na shaƙe ki kin mutu har lahira wallahi. Ba na son yawan kalle kalle, ki yi ladabi da biyayya, kin ji ko? Shegiya kawai." Sauran maganar ya makale a fatar bakinta ganin an soma ƙoƙarin buɗe ƙofar. Mai gadin ya ɗan leƙo da kansa, farin buzu ne, ganin Yaha ya sanya shi sakin fuska. "A'a, mai yara, kai ne?" Hakanan yake kiranta. Ta yi dariya, "Ni ce dai baba. Hajiyar na ciki aiko?" Ya ba ta hanya ta shigo, yana amsa mata, "Eh, yana nan. Ina ka samo ɗan garinmu?" Ya faɗa yana duban Ummi wacce ta durƙusa da rawar jiki ta gaishe shi. Ya ta dube ta ta yi mata alamun ta miƙe. "Wannan ba 'yar garin ba ce. 'Yar Maiduguri ce, wannan ba 'yar garin ku ba ce." "Anya, yana kama da mu fa." Ya dariya kawai ta ɗanyi bata ce uffan ba. Daga haka suka yi ciki. Ummi na bin farfajiyar da kallo a sace don ba ta so ya ta kama ta tana kallon bayanta. Saboda ta ja mata kunne a baya, in ta kuskura ta kama ta to fa kashe ta za ta yi. Babban gida ne sosai, an ƙawata shi da shuke-shuke, daga wajen ka rantse ba gida ba ne. Amma idan dai ka shiga ciki ba a fa magana. Haka suka isa har bakin wata ƙofa, ya ta murɗa ta shiga. Suka ci gaba da tafiya a doguwar barandar da ke wajen har suka iso tsakar gidan. A can bakin rariya wata babbar mata ce, dattijuwa ce, ke zaune saman kujera irin ta tsakar gida tana wanke-wanke. Ganin Yaha ta washe baki, "A'a, lale lale, marhabin Hajiya Yaha. Yau kuma zuwan rana ne?" Yaha ta numfasa, fuskar ta na nuna gajiya. "Bari kawai Ramma, duk a gajiye nake. Hajiyar nan na ciki kuwa?" Ramma fuska a sake ta amsa tana duban Ummi wacce ke takura jiki a bango. "Eh, tana ciki." Ummi da sauri ta gaishe ta. Ramma ta amsa har suka kama hanya. Ramma na binta da kallo. Yarinya da alamun za su ɗasa da Hajiya Madina, don kuwa da alama natsatsiya ce sosai. To fa, littafin nan Adam kuke saurara daga bakin Abubakar Sadiq Namiji. Littafin Rafaidat Umar.
Sannu Ummi, muryar Amina ta katse musu tunani, ta dube ta suka yi murmushi a tare. Kai, menene? Ba wannan page ɗin muke ba. Ku fa yi haƙuri. Bari in dubo mana page ɗin. Assalamu alaikum, cewar ya a lokacin da ta murɗa ƙofar falon ta sanya ƙafa. Wata dattijuwa ce wacce ke zaune, wata budurwa mai kimanin shekaru 16 tana zaune a ƙasan lallausan kafet tana daddanna mata ƙafa. Ta nutsa sosai kamar ka ce ar ta arce. Ummi dai kallon su take. Daga yanayin yadda ta ga hajiyar nan na dubanta, ta sha jinin jikinta, da alama dai matar bata da mutunci, don kuwa fuskar nan nata babu ko alamun fara'a tare da shi. Ran ke daɗe baya goya marayu, barkan ki dai da hutawa, hajiya ta yi wani murmushi da alama ta ji daɗin wannan kirari na Yaha. Ummi dai kallon ikon Allah take, yanayin shigarta da komai ma sun isa shaidar tana cikin rayuwar daula. Wani kallo Yaha ta watsa mata ya sanya ba shiri ta rusuna sosai game da rankwafar da kanta ƙasa ta gaishe ta. Hajiyar bata ko amsa ba, sai dai ta ƙura mata ido tana kallonta kamar mai cire. Can kuma ta yamutsa fuska ta rausayar da kai game da mai da dubanta ga Yaha. Wannan ce? Yaha ta washe baki tana jinjina kai. Kware kuwa ran ke daɗe, uwar gida ran gida. Ita ce, sunanta Hasiya amma Ummi ake kiranta. Ummi dai sai zazzaro ido take kamar shege a rabon gado. Hajiya Madina ta yi murmushi. Ko babu komai takan ji daɗin wannan kirari da ya hake mata. Ta yi sosai gaskiya. Yarinyan ta yi ba laifi, na tabbatar za ta iya dukkan ayyukan da na bata. In ce dai bata da son jiki ko? Ya har lokacin bakinta ya ƙi rufuwa don ji take kamar ta shiɗe don daɗi, domin kuwa ta sha kawo Hajiya Madina yara ba sa yi mata. Sai ta ce wannan ba su mata ba. Ta janye kafafunta game da kallon budurwar ba tare da ta ce uffan ba, ta miƙe ta wuce don ko Hajiya ba ta yi magana ba ta karance ta. Wato dai ta ba su guri. Bayan komawarta ciki ne Hajiya Madina ta dubi Yaha. Yaha nasu, ina fatan kin shaida mata cewar ba na son wasa. Ba na kuma son mai son jiki. Dukkan wasu ayyuka da na sanya ta, ina so ta kammala su a lokacin da ya kamata. Bana kuma son ƙazanta. Ta kula sosai don kuwa na ga yanayinta da alama ƙazama ce. Ummi ta sunkuyar da kai tana sosa kai. Gashin kanta wanda amosani ya biya takura mata, idan an ce da kwalkwata lalle babu musu don bata da gatan da Saudi za ta wanke mata kai, ballantana har a sa mata magani idan kwarkwata ya kama ta. Ki yi haƙuri, na tabbatar ba za ki samu wannan matsala ba. Sau da yawa aka gwada mata yadda za a gyara jikinta, na tabbatar babu wata matsala da za ta biyo baya. Hajiya Madina ta jinjina kai a lokaci guda ta yamutsa fuska. Yauwa, don kin san ba na son abin da waɗancan shirmammun za su samu damar zagina, ko kusa ba na son wani miskila ya fito daga ɗakina. Dariya ya ta yi. Ta gane Hajiya Madina tana nufin kishiyoyinta ne, wato Hajiya Rakiya da Hajiya Munira. Aikin wuce nan Hajiya ta baya goya marayu, kar ki ji komai, yarinya ce mai kaifin basira, za ta bi dukkan umarninki ba tare da kin ɓata rai ba, ko ya yake. Kwarai kuwa ta ji daɗin kalaman Yaha, daga nan ta miƙe da nufin zuwa gabatar da sallar la'asar. Bayan ta umarci budurwar nan da ta ambata ta kira mata, ta umarci budurwar nan da ta ambata mai suna Amina da ta nuna wa Ummi wajen kwanansu. Amina a gaggauce ta bi umarnin Hajiya suka wuce tar har ya wacce za ta ɗauro alwala sallah ita ma za ta yi. Ummi ta dubi ɗakin, katifa ɗaya ce sai filo, a gefe kuma jakar kaya ne, sai ƙofa ɗaya wacce ta gaya ha ta shiga ciki. Wannan ya tabbatar ma Ummi ban ɗaki ne. An malalaya ɗakin da ledar tsakan ɗaki. Fentin ɗakin mai wani ƙyalli ne, fari da ruwan hoda ne, sai dai babu komai na more rayuwa a cikin ɗakin. A can kusa da jakar kayanta ta ajiye na Ummi. Tana murmushi saman fuskarta, ta dubi Ummi. Haka kawai ta tsinci kanta da murna sosai, ko babu komai ta samu abokiyar hira. Nan zaki dinga kwana kin ji? Ummi ta mayar mata da martanin murmushi ba tare da ta ce mata uffan ba, sai dai har lokacin bata saki jiki ba, don kuwa Ko ƙarar ƙofa aka buɗe sai ta riga ta firgita, saboda ta riga ta saba da tsoro, ba yadda za a abu bata tsorata ba. Ta fito ta shimfiɗa darduman ɗakin ta tayar da sallah, ita ma Ummi ta shiga sai da ta yi turus, don kuwa bata saba da banɗakin 'yan gayu har haka ba. Bari na nuna miki yadda zaki, cewar Amina daga bayanta. Wannan yasa Ummi matsawa ta shiga. Nan ta gwada mata komai. Ummi ta yi godiya cikin muryar ta sanyayya, sannan ta shiga ta ɗan kara ƙofar don tsorata, ba ta so ta rufe ta kasa buɗewa. Bayan ta yi alwala irin yadda ta saba ganin mutane na yi, don kuwa ko alfarma zuwa makarantar Islamiyya ba a mata ba. Ummi ba ta samu ba, ta yi yadda ta iya sannan ta fito ta tayar da sallar. Ta san ana yin sallah raka'a huɗu a lokacin nan, hakan yasa ta soma babu wani karatun kirki don babu abin da ta iya daga cikin karatun Alkur'ani. Ta idar ta zauna tana motsa baki sannan ta yi jugum tana kalle-kalle. Bayan ya ta kammala suka fito, Ramma ta ba su abinci. Nan suka ci, sannan Hajiya ta sallame Yaha ta tafi da abin arziki. Sannu Ummi, muryar Amina ta katse mata tunani ta dube ta. Suka yi murmushi a tare, yawwa. Amina ta ninke abin sallar ta ajiye a gefe, zama ta yi a gefen katifa kusa da Ummi tana dubanta. Daga wani gari kuke? Ummi ta bata amsa, Ringim. Ta amsa a taƙaice, lallai baku da nisa sosai. Ummi zuwa yanzu ta ɗan saki jiki da Amina ganin irin yadda take janta a jiki. Wannan yasa ita ma bata ji nauyin tambayar ta ba. Ke ba a nan kusa kuke ba ne? Ta gyaɗa kai. A nan dai na yi rayuwata, amma mahaifina ɗan Maraɗi ne. Can cikin jamhuriyar Nijar, zama da neman abinci ne ya kawo shi Najeriya, suka yi aure da innata. Amma yanzu ya rasu ya bar mu mu huɗu yaransa. Ni ce ‘ya ta uku a cikinsu. Ummi ta ɗan tallafi kumatunta, ke ma aiki kike yi wa Hajiya? Amina ta murmusa. Ni ina yi wa Hajiya mama aiki ne, ƙanwar Hajiyar mu ce. Abin da yasa kika ganni a gidan nan, sun yi tafiya ne da mijinta da yaransu, shine dalilin da yasa na dawo nan da zama kafin su dawo. Ummi ta jinjina kai cike da gamsuwa, a ranta ta ji babu daɗi. A ranta ta ji babu daɗi, kenan ita ma wata rana za ta bar gidan nan ta barta. Ya dai Ummi, kin yi shiru ina magana ni kaɗai kin bar ni sai ni kaɗai nake ta magana. Ummi a sanye ta girgiza kai, ba komai. Jin haka yasa Amina yin murmushi, shikenan, tashi mu je mu tattara falo da kicin kafin Hajiya ta yi magana. Ki dinga lura da dukkan abin da nake yi, na san ƙarshe ke zaki maye gurbi na. Ummi bata ko damu ba, idan ana sabo da aikin wahala, ai ya ci kuwa a ce ta saba. Ina take samun damar yin cikakken awa sadda tana gidan babanta ba tare da an haɗa ta da wani aiki nan nauyin aiki ba. Gashi a nan har gatan da za a gyara mata kai, a bata wajen kwana tsaftatacce da abinci mai kyau ta samu ta ci. Ai babu abin da za ta ce ga Ubangiji sai dai godiya. Haka ta bi bayan zugai-zugai suka fita. A falon suka iske Adnan da ƙannensa su biyu waɗanda ta ji Ramma sun ta ambace su da Isan, Hanifa da Fahad, wanda shine auta a ɗakin nasu. Adnan hankalinsa kacokan yana kan wayar hannunsa yana faman latse-latse, yayin da Isan ta dukufa wajen koya wa ƙannenta aikin gida da aka basu a makaranta. Shekarun Isan 13 a duniya, za ta shiga na huɗu. Sa'ar Ummi ce, Hanifa kuwa tana da shekaru 12, ba ta da tazara tsakaninta da Isan. Fahad ne mai shekaru 8 a duniya, daga kansa kuma Hajiya Madina bata ƙara haihuwa ba. Yaranta gaba ɗaya su takwas ne cif, mata uku ne kafin zuwan Adnan duniya, Rahila, Na'im, Aisha, gaba ɗayansu ukun suna gidajen aure. Shigowarsu falon ne ya sa su ɗago kai suka dube su. Adnan ne ya ƙura wa Ummi ido fuskarsa a sake, sannan ya maida dubansa ga Amina. Ummi sunanta ko? Amina ta gyaɗa kai tana murmushi wanda ya riga ya zamto jikinta. Ko kusa ba ta rabo da murmushi. Ita ce Ummi ta durƙusa ta gaishe shi da saurinta, sannan ta gaida su Isan. Ai kuwa su Isan suka tuntsire da dariya. Adnan ya ɗauki filin kujera yana dariya ya jefi Isan da shi. See you. Menene abun dariyar? Ai na isa a gaishe ni ko? Ku ne dai daga yau kada ki ƙara gaishe su. Na tabbatar kin girme su. Ya ƙara shi yana dubansa ga Ummi. Isan ta jinjina kai, tab, wallahi sai dai mu taɓa. Na tabbatar ba za ta girme ni ba. Kuma idan ma aka ajiye ta wannan a gefe, ai yar aikin mu ce, dole ta girmama mu.
Kuma dole ta dinga gaishe mu. Ta ƙara shi maganan tana jefan Ummi da kallo. Eh, sun isa. Ummi dai ta ƙara sun koyar da kanta ƙasa. Amina bata ce komai ba don kunya, bata fiye shiga harkar Isan ba. Sanin da ta yi mata na cewa ta tsani wasa da duk wani wanda yake ƙarƙashin su. A ganinta bai kai har a zauna a sakar mishi fuska ba. Abin ya kan ba wa Amina mamaki, yarinya tun bata tafasa ba amma tana neman ƙonewa. Ta tabbata nan gaba idan Isan tafi haka za a ga abu a duniya. Za ki fara ko? Cewar Adnan lokacin da ya miƙe tsaye. Isan ta dara karo na biyu, sannan ta dubi su Hanifa. Malamai, ku maida min hankalin ku nan mu ci gaba. Na so ma jin bacci wallahi, in kuma ba ku yi haka ba zan tashin ba ku guri. Wannan yasa sa Hanifa nutsuwa don suna ɗan shakkarta kasancewarta ita ma wani sa'in akwai masifa. Hakanan ta iya kai wa mutum mugu. Ko dan ita ɗin tana da jiki kamar kazar gona ne, oho. Mu je Ummi. Sai lokacin Ummi ta miƙe. Amina daman tana tsaye bata rusuna ba. Ta san Ummi ita ma don yau ta zo ne shi yasa, amma ita kam tuni an wuce wajen, don wani lokacin ba ta ɗaukar rainin Isan, sai dai duk ran da ta biye mata suka ci cacar baki ko yaya ne, to fa tana shan zagi da gori wajen Hajiya Madina. San ba ta ɗaukar cin mutunci akan yaranta, komin girman ka muddin ka taɓa mata yara to ba za ta san yadda za ta yi ta rama. Idan kuwa kana ƙarƙashinta ne to fa za ta maka hukunci daidai, in kuma kana ƙarƙashin gida gaba ɗaya ne to fa za ka yi ƙarar ka fadar mai gida, kuma za a ƙulla maka ƙiyayya wanda kai karan kanka sai ka je gidan ya ishe ka. Shi kuwa ya hau ya zauna yadda aka faɗa masa akan abin da kai. Haka Ummi ta taimaka suka kammala gyara komai na kicin, suka yi wanke-wanke. Lokacin ana gabatar da sallar isha'i a masallacin unguwar. A gurguje suka fito suka tattara falon. Ummi na lura da komai. A ƙarshe bayan sun kammala, Amina ta fiddo dukkan abin da ta san za su buƙata wajen cin abinci ta jera bayan ta shimfiɗa babbar ledar cin abinci a tsakar falon. Daga nan ta dubi Ummi, je kiki sallah, zan sanarwa Hajiya mun kammala. To, daga haka Amina ta miƙe ta bi wani ɗan korido, ita kuwa ta nufi ɗakin su. Har ta idar da sallar Amina bata dawo ba. Nan kuma ta zauna ta soma gyangyaɗi don kuwa ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Ta kwanta saman katifar da ke shimfiɗe ta mutum ɗaya. Wani daɗi ta ji ya ratsa ta yayin da iskar fanka ke kaɗawa. Ashe ni ma zan kwana akan irin wannan? Ta faɗa a fili. Tana nan kwance ta ji shigowar Amina. Da sauri kuma ta miƙe zaune tana mutsutssuke ido. Har kin soma bacci wai? Ta so mu ci abinci. Ta miƙe ta bi bayanta. Falon wayan kaɗan kaɗan ta dinga jiyo sautin dariya da hirarsu daga can cikin ɗakinsu. Bata san iyakacin zurfin yanayinsa ba. Amina ta kammala kwashe komai, ta wanke na wankewa, ta yi mamakin yadda bata nemi tayinta ba. Suka zauna suka ci tuwo da miya suka yi nak, a ƙarshe suka sha ragowar lemu romon kifi wanda duk an jagwalgwala shi da ƙayoyi. Haka suka ɗan tsinci na tsinta suka zub da sauran. Bayan sun kammala, Amina ta rufe kicin ɗin bayan ta kashe fitila, ta rage fitilun falon, sannan suka shige ɗakinsu suna ba za su dawo falon ba, cewar Ummi. Ta gyaɗa mata kai, ai kuma shi kenan. A can babban falon Hajiya suka fi zama, matuƙar kin ga sun shige to sai kuma wata safiyar, dan daga nan kowa makwancinsa yake nufa. Ummi ta jinjina kai kawai. Bayan shigar su Amina ta dube ta, idan kika bi shawarwarin da zan baki to lallai zaki zauna da kowa lafiya a gidan nan. Yanzu na lura kina tattare da gajiya, ki kwanta ki huta, gobe ma rana ce idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, kin ji ko? Ta gyaɗa kanta tana murmushi, haka kawai ta ji tana ƙaunar Amina. To anti. Antin da ta kira ta da shi ya sanya yaranta sosai, ita ma ta ji tana ƙaunarta kamar ‘yar uwarta ta jini. Tana mamakin uwar da ta haifi yarinya kyakkyawa haka ta juma ta bar ta, ta ji za ta iya barinta ta fito aikatau. Ko da yake rayuwa ce ke sanya wani lokacin ba dan rai yana so ba. Ita ta taɓa zaton za ta yi wani aikatau, ko a mafarki ba ta taɓa tunanin haka ba. Ta bar mu Ummi katifa, ita kuma ta yi amfani da bargo ta shimfiɗa a gefenta ta kwanta. Ummi na jin sadda take zuba ruwan addu'o'i, abun ya ba ta sha'awa. Daga nan bacci ya kwashe ta ba tare da ta shirya ba. Washe gari da ƙyar ta iya miƙewa saboda daɗin baccin da take ji. Amina ta jima tana Tashinta har daga ƙarshe ta haƙura ta yi sallah, sannan ta ƙara dawowa ta tashe ta. Sai lokacin ne kuma ta farka. Ummi har da su miyau bacci. Bayan ta idar da sallah tana shirin komawa ta kwanta, Amina ta dube ta, ta yi dariya kaɗan. Lallai Ummi kina so Hajiya ta buɗe miki wuta ko? Ai muddin yaranta za su makaranta to bacci fa ba ya ƙare miki. Sai an haɗa musu shayi, an dafa masu Fahad Indomie, don ko kullum da shi yake tafiya. Sauran kuma wani sa'in shayin ma ba sa shan sa, haka suke tafiya. Sannan akwai gyaran ɗakunan yara da Hajiya. Sauran ayyukan da ya shafi kicin da falo da tsakar gida duk ba namu ba ne, yana cikin aikin Ramma. Sai dai da daddare ne ma ta tattara falo, kicin yake a kanmu. A yanda na sani kenan yanzu, ban sani ba ko ke ma haka za a ɗora da ke ko kuma za a canza miki tsarin, ban sani ba. Ummi dai ta yi shiru kawai tana sauraron ta. Suka fito falon, Amina ta kunna fitilu wanda ta tabbatar ita da take kashewa. Ita ta kunna don babu wanda zai fito ya kunna. Annan ko zai tafi masallaci, zagaye yake yi ta ƙofar waje ta ɗakinsa. Ummi dai ta zama ‘yar mai komin wannan mai komin wancan, tana lura da abin da Amina ke yi, haka kuma tana biye da ita, tana fahimtar da ita komai yadda ya dace. Komai suka haɗa, Amina ta zuba indomin a filas ɗin na na makaranta, ta haɗa shayin, sannan suka fito. A falon suka iske su kowanne suna shiri. Isan ta shirya Fahad tsaf cikin riga ruwan goro da bulun wando na makarantanta. Ita ma ta shirya cikin riga fara da suke da ruwan toka, sai farin hijabi da safa fara. Ta saka bakin takalmi, shi ma Adnan irin kayan Ihsan ne, sai dai wando ne nashi dogo da farar hula facing cap wanda aka buga tambarin makarantar daga gaba. Shi ma bakin takalmi ne sai farar safa, wanda hakan ya kasance tsarin makarantar ne. Ba ƙaramin kyau da burgewa Ummi suka yi ba. Gaba ɗaya sai ta shagaltu ta kama kallon su, murmushi kawai take. Ita ma ta ce ina ma tana da gatan da za a saka ta a makarantar nan. Tana son karatu sosai, sai dai bata da mai mata wannan gatan. Adnan na ƙoƙarin zuwa zura bel ɗin shi na wando ya ankara da ita, ya dube ta ba tare da ya ci gaba da abin da yake yi ba. Bai kai ga magana ba, ta yi sauri ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa, sannan ta juya ga Isan wacce take zura littafi cikin jakarta ta makaranta. Ita ma ta gaishe ta, ta yi Isan ta amsa tana hura hanci cike da jin ita ɗin wata ce ta kai ta isa. Adnan ya girgiza kai ya ja ƙaramin tsaki. Na gaya miki ki daina gaishe ta ko da yake don kanki zaki bari, ba sai na ce ki bari ba, tunda na yi na yi da ke ki bari kin ki bari. Isan ta turo baki, ni dai wallahi buroda kana ban kunya a gaban yan aiki. Kaga bana son irin haka fa, wannan zaka jawo ta raina ne ai. Hararanta kawai yayi bai ce uffan ba. Ta dubi Amina, ki zuba min shayi. Amina ta juya bayan ta ajiye na Fahad a gabansa da biredi da bota. Can sai ga ta ta fito da kofuna guda biyu a hannunta, ta ajiye Isan ɗaya, sai Adnan wanda take ya ce ba zai sha ba. Ta ajiye ma Fahad plus ɗin abincin shi, sannan ta ja Ummi suka faɗa ɗaki da Isan da Fahad ke kwana. Ƙaramin ɗaki ne sai gado mai hawa biyu na yara. Saman an saka zanin gado kalar ruwan hoda mai zanen Barbie. Na ƙasan kuma an saka bulun zanin gado mai zanen Spider-Man. A gefe kuwa kwaɓar kaya ne guda biyu, shi ma ɗaya ruwan hoda da fari, ɗayan kuma bulu da fari, sai kafet mai duka kaloli ukun nan da aka ƙawata tsakar ɗakin da shi, da kuma ƙarami na takawa a daidai hanyar banɗaki. Daga can kuma ƙaramin madubi ne, sai koba da abu mafi yawa a kansa. Kayan kwalliyar Isan ne, fanka ce kawai a ɗakin sai yake ba da wadataccen iska. Ba ƙaramin burge Ummi ɗakin yayi ba, ta saki baki tana kallo. Ummi, ki dinga lura kina riƙe abubuwan da nake yi fa, don kuwa gobe zai iya kasancewa ke ɗaya za ki yi shi. Da zarar Hajiya Mama ta dawo zan tafi. A sanyai Ummi ta yi magana, yaushe za su dawo? Tana murmushinta na sabo ta amsa. Hausa na yi miki, ni kaina ban san sadda za su dawo ba, amma na tabbatar ba za su kai nan da wani lokaci ba, tunda an koma makaranta, yara za su je makaranta.
Nufina yau idan ina nan gobe bana nan, ke ce zaki. Ta jinjina kai tare suka yi aikin har inda ake ɗaukar sabon zanin gado idan an kai sun yi datti, sai da Amina ta nuna mata. Suka fito tuni 'yan makarantar sun tafi, lokacin 8 mata wuce, sai dai sam Hajiya bata leƙo ba. Sai da suka shiga ɗakin Adnan, nan ma suka gyara shi tas. Shi ma madaidaicin ɗaki ne da katifa babba wacce bata da buƙatar katakon gado. Komai na ɗakin adon fari da bulu ne, babu wani tarkace a ɗakin sosai. Amina ta barta da gyaran gado don ta ga yadda za ta yi, sai kuma ta bata mamaki don ta yi ƙoƙari ba laifi. Ta ɗan gyaggyara inda bai yi ba, sannan Ummi ta share ɗakin. A nan kam Amina ba za ta nuna mata iyawa ba. Bayan sun fito, shayin suka zuba suka sha da sauran biredi, sannan suka mai da komai kicin suka koma ɗakinsu. Suna daga kwance Amina ta soma magana. Zan so kafin na faɗa miki halayen mutanen da za ki zama tare da su, na soma gaya miki tsarin gidansu, don ya dace ki san da waɗanda za ki zauna. Ummi ta muskuɗa tana dubanta gaba haɗe, ta tattara hankalinta da nutsuwarta ta ba ma Amina. Ganin haka Amina ta soma magana kamar haka. Mai gidan sunansa Alhaji Muhammad Modibbo, shi ɗan asalin garin Adamawa ne, Bafulatani ne. Hajiya Madina ‘yar uwarsa ce, sai dai ita mahaifinta a nan Kano ya rayu. A nan ya tara zuri'arsa, soyayya ta kullu tsakaninsa har ya kai su ga aure. Lokacin shi Alhaji Muhammad ya dawo Kano da karatu, ya kuma kama aiki a nan. Yana da mata biyu bayan ita, Hajiya Binta ita ce wacce kika gani rannan, sannan amaryarsa Hajiya Lubna, ita ‘yar Maiduguri ce, yanzu ma da baki ganta ba, ta je biki can Maiduguri da yaranta su huɗu gaba ɗaya. Hajiya Madina tana da yara takwas kamar yadda na faɗa miki, ita kuma Hajiya Binta yaranta shida. Ikilima ita ce babbar budurwar ‘yarta, sannan Hanif da Sadiya, Nafisa, Usman da Jabir. Ita kuma Hajiya Lubna yaranta biyu, farkon ‘yan biyu ne, mace da namiji, Hassana da Husaina, sai Adam da Hajara. Bar ganin gidan nan kamar ba shi da girma, Ummi, sai kin shiga can ɓangaren za ki ƙara tabbatar da girmansa. Sashi huɗu ne har da na alhajin, sai dai duk haɗuwar sashin matan bai kai na mai gidan ba, da girma da komai. Hajiya Madina duk ta fi su faɗa a wajen faɗa a ji a wajensa, ko don tana ganin ita ɗin ‘yar uwarsa ce, ko kuma tana da ɗaurin gindi wajen mahaifiyarsa wato Goggo, ba ni dai da masaniya game da hakan, amma tabbas Goggo ba ta so ko kusa Hajiya ta kai ƙararsa wai ya ɓata ranta, yanzun nan za ta buɗe mishi wuta. Shi yasa daga Hajiya Binta har Hajiya Lubna ba sa ƙaunar zuwan Goggo Kano, kawai saboda bambancin da take nunawa tsakaninsu da Hajiya Madina. Hakanan ta fi zuzu ta ƙaunar 'ya'yan Hajiya Madina har ya kai gama ba ta iya ɓoyewa. Ba da san ranta aka yi wa Hajiya Madina kishiyoyi ba, sai dai kawai don Hajiya Madina ta nuna mata ta fi son kwanciyar hankalin mijinta akan tashin hankali da damuwarsa. Gaskiya Ummi, a wannan ɓangaren Hajiya Madina tana da mutunci, duk kuwa da cewar ba ta kama kafar Hajiya Mama ba. Hajiya Mama ciki ɗaya suka fito, sai dai ita ba ta da raina 'yan aiki, kuma yaranta sun san girman ɗan adam, ba sa raina shi ko ya yake. To yanda Hajiya Mama take, haka nan ita ma babbar iyayarsu take, Hajiya Fatima kenan. Su uku daman cif a wajen babansu, daga su bai ƙara haihuwar wasu ba, kuma matarsa ɗaya ce tak, wato Baba Umma Hani. Ita a Abuja take zaune, tana da yaranta huɗu samari manya, sai 'yan mata biyu. Ta aurar da yaranta maza biyu na farko, matan da ragowar maza biyun su ne dai ba su yi aure ba. Mijinta tsohon soja ne kafin daga baya ya yi ritaya. Amina ta ɗan tsagaita sannan ta ɗora tana duban Ummi, wacce gaba ɗaya kacokam ta mai da hankalinta gare ta tana sauraro. Hajiya tana da sauƙin hali idan kika zama mai bin umarninta kan lokaci. Sannan ta fi son kafin ta yi ƙorafi akan baki aiki da kika san kina yi ba, to ki kammala shi ko kusa. Ba ta son ƙazanta. Haka nan ba ta so ki ce za ki wulaƙanta abun da ta haifa. Ba ta son kuma shige ɗakunan abokanan zamanta. Idan kika kiyaye dokokinta daga ɗaukar magana ki kai wani ɗakin, to fa za ku ɗasa da ita. Ba ruwanki da shishigi a lamuranta, matuƙar ba ita ta so ki tanka ba. Ki kiyaye kawo mata gulma, nan ma za ku ɓata da ita. Sannan ko wani abu mara dacewa kika ga tayi, ba ta so ki tanka mata, nan kuwa za ku ɓata. Ba ta son ta kama ki da cin amanarta. Yaranta suna da sauƙin hali, Ummi.
Matuƙar kika kama kanki ba za su raina ki ba. Isan ce ma mai matsalar, ita kuma ki yi ƙoƙarin fita harkarta. Idan dai ta sanya ki aiki, kada ki ƙi, ki yi haƙuri ki yi shi hakan, saboda ita ce musabbabin da 'yan aikin ba sa jin daɗin zaman gidan. A duniyar nan kawai dai ki tsare abin da za a ci mutuncinki ko ya yake. Ke dai ki tsaya matsayinki, ba ruwanki da cusa kai, kin ji ko? Ummi ta ɗan yi murmushi a lokaci guda ɗaya. A lokaci guda kuma hawaye suka zubo mata, ta share su. Wai yau ita ce da samu mai bata shawara a lamarin rayuwa. Ita ce ta samu wannan gatan har haka. Wani irin ƙaunar Amina ya ƙaru a zuciyarta. Amina da mamaki ta miƙe ta zauna. Ummi, kukan me kuma kike yi? Ummi ta girgiza kai, ba komai. Amina ta ji wani tausayi ya dabaibaye ta gaba ɗaya. Ta san akwai wata matsala a rayuwar Ummi. Ta fi kuma tunanin bata da iyaye. Ta numfasa. Ba ta son ta matsa mata da tambaya. Ta tabbatar wata ran dan kanta za ta gaya mata tarihin rayuwarta. Komai yayi zafi maganinsa Allah. Ummi, ki bar damun kanki da lamuran rayuwa. Ki daina saka damuwa a ranki, kin ji ko? Ki riƙe addu'a da karatun Alkur'ani da sallar dare, insha Allah komai za ki ga ya wuce. Ummi da fuskar tausayi ta dube ta, ni fa ban san komai na addini ba wallahi. Kawai dai ina yin sallah idan na ga lokaci yayi mutane suna yi. Mamaki ƙarar ya bayyana saman fuskar Amina. Bata sanya aka yi ta jefo mata tambayar ba. Wai Ummi, iyayenki ba sa raye ne? Shekarunki nawa yanzu? Ummi ta yi ƙas da kanta ta soma hawaye. Mahaifiyata ta rasu tun ina jaririya. Babana yana raye, a hannun matarsa na taso. Ƙwalla ta cika idanun Amina, ta gano bakin zaren daga jin furucinta. Idan ba damuwa ki sanar da ni tarihin rayuwarki mana, Ummi. Tiryan tiryan ta sanar mata da irin rayuwar kunci da ta rayu ciki. Cikin muryar kuka ta ce, kalmar da ta kasa ficewa a rai kenan bai wuce da babana ya ce wai ko birnin Sin ne na tafi shi ba ruwarsa saboda yanzu ya gaji da ni. Wannan kalmar tana min ɗaci. Babana baya so na yanda yake son ƙanwata Mariya. Kuka sosai take, ita ma Amina tana taya ta. Wani ƙaunar Ummi ya ƙaru a ranta. Ji take yi tamkar ƙanwarta ce ta jini. Da ƙyar Amina ta rarrashe ta ta yi shiru, sannan ta dube ta da kulawa. Kar ki damu Ummi, ki ci gaba da haƙuri. Ki miƙa wa Allah lamuranki. Komai kika gani daga gare shi yake. Wata rana za ki ga komai kamar ba a yi ba. Nan gaba za ki ji daɗi a rayuwarki insha Allah. Kada ki baƙin ciki da zuwanki gidan Hajiya. Na tabbatar ko a kwana ɗayan nan da kika yi kin ga canjin rayuwa, ballantana kuma idan ya zamana kin shure satuttuka a nan gidan. Na san dai duk wani wuya da zaki ci a nan ba zai kai rabin wanda kika labarta min ba. Hajiya bata duka ba, bata duka bata zagi. Kawai dai sai dai idan kika taɓo ta za ta buɗe miki wuta ta yi ta faɗa sosai, har da idan baki taki sa'a ba ta goranta miki. Duk kuma wani abu na rayuwa ki ɗauke shi muƙaddari ne daga Allah. Ba wanda zai tsallake ƙaddarar rayuwarsa, kin ji ko? Cikin jin wani sanyi ta gyaɗa kanta. To anti, na gode. Amina ta yi murmushi. Baccin safen da basu samu komawa ba kenan suka yi ta hira. A ƙarshe ma Amina ta miƙe ta shiga wanka. Bayan ta fito, Ummi ita ma ta faɗa ta yi nata wankan. Ta kammala ta fito. Amina tuni ta shirya cikin doguwar riga ta yadi. Daga gaban rigar an yi adon duwatsu, ire-iren dai waɗannan take samu daga Hajiya, mama ko yaranta. Ummi ta dube ta, ta yi mata kyau, za ta so mu duba jakar kayanta ta ji muryar Amina. A'a, Ummi, ga kaya ki saka. Ta juya don ganin ko ta ciro mata ne, sai ta ga wasu da ba nata na asali ba. Riga doguwa ce ta abaya. Ta dubi Amina ido a waje. La, anya kayanki za su yi min kuwa anti? Amina ta murmusa, wannan na jima ba na saka shi, na kuma tabbatar ba zai ki miki ba. Ke dai gwada mu gani, idan kin kammala ki fito ki gaida Hajiya, na san yanzu ta barka. Ummi ta amsa da to. Amina ta fice, rigar ta karɓe ta sosai ƙwarai, ta yi mata kyau kasancewar ta farar yarinya. Ta ɗauki ɗan kwali ta ɗaure gashinta da shi, wanda idan mutum ya ga yadda gashin ya mata zai iya cewa ta yi ɗaurin a cuci ne. Sai dai ta ɗauke shimfiɗa ta ɗan gyara ɗakin su, duk da ba a ɗau ba daudar a za a gani ba ne, saboda Amina gunar tsafta ce. Sannan ta bi bayanta.
A falo ta tarar da Hajiya Madina zaune cikin kwalliya tana karyawa. Amina ba ta nan, ta ƙarasa ta durƙusa ta gaishe ta a ladabce. Hajiya Madina ta amsa fuskar ta a sake. Bai wuce ganin yadda Ummin ta yi fes ba, don ita ba mace ce mai son zama cikin ƙazanta ba. Ummi ta zauna idanunta kan talabijin, sai da Hajiya ta kammala sannan ta umarce ta da ta ɗauke kayan. Ta ɗauke su ta kai kicin. A can ta haɗu da Ramma tana faman gyare-gyare, ta gaishe ta a mutunce. Ramma ta amsa har tana zolayarta, wai har ruwan birni ya soma karɓar ta. Ta canza, sai dai ƙashin wuya ne wanda ba za a rasa ba. Ita dai murmushi ta yi kawai. Tana shirin fitowa suka yi kicibus da Amina, hannunta riƙe da tsintsiya da kwandon shara. Kin ga yayi miki kyau ko? Ni ma na gyara ɗakin Hajiya ne, ki je tana kiran ki ma. Ai da sauri Ummi ta fito don amsa kiran Hajiya. Wannan karan akan kujera ta same ta tana amsa waya. Zama ta yi har ta kammala sannan ta yi magana. Gani Hajiya. Ta dube ta nutse sannan ta soma magana. Yauwa Ummi, da fatan dai Amina ta nuna miki dukkan ayyukan da take yi. To ina so ki zamo mai riƙe amana, muddin kika ci amana ta ba zan ƙyale ki ba. Yanda zan riƙe amanar ki da gaskiya a matsayin ki na amanar hannuna, haka ke ma nake so ki riƙe, ki kula da dukkan ayyukan da zaki dinga yi. Ta ƙaro karanto mata ayyukan har da ma gyaran sashinta ciki da falon nata biyu, banda wannan da suke ciki, don duk cikin aikin Ramma ne. Ta ƙara jaddada mata cewar ba ta son ƙazanta, haka nan ta kiyaye tsaftar suturanta, duk sadda za ta yi wanki ta tambayi omo za a samu. A dai maganganun Hajiya, Ummi ta fahimci cewa da gaske ba ta son ƙazanta kuma tana da ƙyanƙyami. Ta rausar da kai, insha Allahu Hajiya, zan zama mai kula da dukkan abin da kuka ce. Na gode, Allah ya ƙara girma da arziki. Har a ranta ta ji daɗin maganganun Ummi. Shikenan, kina iya tafiya. Tun daga wannan ranar Ummi ta kama aikinta sosai. Amina na taimaka mata har ya kasance wani sa'in kafin Amina ta tashi, ta riga da tashi. Tana jin daɗin zama da Amina saboda shawarwarin da take bata, har karatu tana koya mata, duk da cewar Amina na cin wuya don Ummi ko baƙi bata iya ba, duk sai ta bata tausayi, haka take lallaɓa ta tana biya mata. Amma ta tabbatar muddin tana wajen Hajiya Madina ba za ta taɓa bari ta zauna mata da jahilci ba. Duk waɗanda suka taɓa zama suka yi aiki a wajenta ba wacce bata sanya Islamiyya ba, boko ne dai ba lallai ka samu ba. Sai dai Ummi ta yi sati da zuwa sannan Amina ta soma shirin tafiya, dan Hajiya Mama sun dawo. Gaba ɗaya ta ji babu daɗi. Tana zaune gefe tana duban yadda take ninninke kayanta tana sanyawa cikin jaka. Amina ta ankara da duban da take yi mata, ita ma sai ta ji ba ta son rabuwa da ita. Haba Ummi, menene abin damuwa har haka? Alhalin muna gari ɗaya. Kar ki damu, na tabbata za mu dinga ganin juna. Ke dai ki ci gaba da haƙuri da zama da su tsakaninki da Allah. Ummi ta gyaɗa kai, to anti. Sai yamma suka tafi har Hajiya da su Adnan gidan ya rage Ummi kaɗai da Ramma. Bayan ta kammala ayyukan da ta fito farfajiyar gidan, ta yi zamanta, ba ta kai minti 5 ba a zaune, budurwar da ba za ta mance fuskarta ba, wacce suka samu saɓani da Adnan a farkon ganinta da su. Ta fito daga sashinsu tare da ƙawayenta, har su biyu suna dariya. Hararar da ta sakar mata ne ya sa ta ɗauki kanta babu shiri, ta saddar da kanta ƙasa. Ta gabanta suka zo suka wuce, ai kuwa ta sanya takalminta mai tsini ta take yatsun ƙafarta har sai da ta yi ƙara, ta juya ta rankwashe ta. Munafuka, sharri zaki min, kina gidan ubana kina cin arziki, shegiya kawai. Ƙawayenta dariya kawai suka yi gaba ɗaya. Tana faɗin, kai Kilima baki da kirki. Yake mata taɓe baki, na kai ku ne? Suka fice. Ummi ta miƙe da sauri ta bar wajen, sai da ta tsaya a lungun ta share ƙwalla sannan ta ƙarasa ciki, ta zauna a kicin tana kallon yadda Ramma ke faman haɗa miya, tana ɗan jan majina. Tana jan Ummi da hira har ta share batun Ikilima ta saki jikinta. Bayan tafiyar Amina, Ummi dole ta sabar wa kanta hira da Ramma, dan Ramma mace ce mai abin dariya, ayyuka ko kusa ba sa mata wuya ko kaɗan, sosai don a ganinta ta saba da fin haka a gidansu. Sau da yawa takan tuna mahaifinta, tana tunanin kowane hali yake ciki yanzu oho, sai dai daga zuciyarta ta tunano mata irin tsana da tsangwanar da take sha a wajen shi, sai ta ji tunanin ya kawu.
A ɗan zaman da suka yi da Hajiya Madina, ta fahimci Ummi lallai bata da wani ilimi da addini. Ta lura ko sallolinta akwai gyara a ciki. Wannan dalilin ne yasa ta sanya Ramma kai ta makaranta da yaranta. Ita Rammar ke zuwa ƙarfe 2 suke zuwa su taso ƙarfe 5 na yamma. Babu ruwanta da shiga sashen kowace matar gidan, don sosai ta ɗauki gargaɗin Hajiya Madina. Hakanan tana riƙe da nasihar antinta. A lokacin Hajiya Lubna amaryar gidan sun dawo daga Maiduguri. Ta lura yaranta suna da kirki, ba sa da hali irin na yaran Hajiya Binta, sai dai uwarsu ce sai a hankali gaskiya. Mace ce mai shan ƙamshi, sai ka gaishe ta sai ta ga dama take amsawa, in bata ga dama ba wallahi ko kallon inda kake ba za ta yi ba. Mai gidan ma bai rufe sati 2 ba ya dawo. Ranar da ya kasance Hajiya Madina ce da aiki, sun ci aiki sosai har da Hajiya Madina. Ummi banda wanke wanke wanke, wannan miƙo wancan, ɗauko wancan, karɓo wannan, abinci kusan kala uku ta ga an yi, ciki har da suyar kaza. Bayan an tafasa an tura shinkafa da kayan haɗi a ƙasanta, an toshe bakin dankalin babba guda ɗaya, sai lemun zoɓo da ta ga sun haɗa, sai ƙamshin abarba yake. Aka kammala aka zuzzuba suka ajiye a saman tebur. Ummi da Ramma suka tattara kicin ɗin. Can bayan magariba lokacin Ramma ta tafi, sai ga Hajiya Madina ta fito daga ɗakinta, ta ci ado cikin wani yellow lace wanda ya sha adon duwatsu sosai. Ta yi kyau sai ƙamshi take tashi. Ummi na rakuɓe-rakuɓe a can gefen ƙofar kicin tana kallon wani fim na yaƙi da sa'ad nan suka nutsu suna kallo. Wow, wallahi mum kin yi kyau, cewar Isan. Tana miƙewa tsaye, daga ita sai riga iyakacin gwiwa da riga da siket, kanta hula ce ta sanya. Ta isa ga mamin tana mai sanya hannu ta ƙara gyara mata zaman ɗaurin. Murmushi kawai Hajiya Madina ta yi, naji, ta ki kai min kayan nan sashin abbanku. Isan ta yi dariya, tare suka fice, ta ɗauki wasu, Isan ta ɗauki sauran. Ummi ta bi Hajiya Madina da kallo cike da sha'awa don kwalliyar ta burge ta sosai. Idan kana da kuɗi babu abin da ba za ka yi ba. Har ta gaji da kallonta, ta koma ɗaki ta hau duba karatunta. A ƙarshe ta gaji, kwanciya ta yi abinta, wani nauyin bacci ya yi awon gaba da ita. Ita don ba ta taɓa aikatuwa irin na yau ba, saboda girkin dawowar Alhaji da ta taimaka aka yi. Bayan kwanaki 2 da dawowar Alhaji, ranar Juma'a bayan ta je ta gaida Hajiya, Hajiya ta dube ta a nutse. Doguwar bakar abaya ce a jikinta na wajen Amina. Wai ke ba kya da kaya ne sai waɗannan guda uku? Yau idan kin saka doguwar riga baka, gobe sai jan atamfa koɗaɗɗe, jibi ma haka, baki zo da kaya ba ne? Ummi ta sun koyar da kai, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Cikin rawar murya ta ce, eh, su kaɗai ne masu ɗan dama-dama a ciki. Hajiya ta yi shiru da mamaki kafin ta ce, ɗauko min duka kayanki na gani. Ta miƙe da sauri ta cika umarninta. Hajiya ta sanya ta ta zazzage su gaba ɗaya. Kayan duk ba wani na kirki kam gaskiya Ummi. Kwashe suke mai da su ledar. Kada su koma wancan ɗakin. Fita ki min ki kira min Ramma yanzun nan. Ta amsa da to. Ta mayar da kayan jaka sannan ta fita ta kira Ramma. Tana ji Hajiya ta ce idan ta kammala ta yi magana za ta bata kuɗaɗe, gobe za su shiga kasuwa ta saya mata ƙananun atamfofi guda 4, sai dogaye riguna 'yan kanti su kuma guda 3, sai wanduna da vest guda 6. Ramma ta amsa da to. Za ta miƙe Hajiya ta dakatar da ita. Tafi da wannan ledar a zubar don Allah. Ramma na dariya ta ɗauka ta yi gaba tana faɗin to. A washe garin kuma Ramma ba ta zo da wuri ba sai wajen 11 na safe, sai ga ta kayanta da Hajiya ta umarce ta. Hajiya ta duba sannan ta bata atamfofi ta kai ɗinki. Ta yi kiran Ummi ta miƙa mata ledar kayan ta ƙara jaddada mata cewa ta kula da tsaftar jiki da ɗakin da take kwana, kada ta yadda ta kwanta cikin dauɗa. Ummi ta amsa ta yi godiya ran ta fari ƙal, ta zuba wa Hajiya ruwan adda wanda hakan ba ƙaramin farantawa Hajiya Madina yake yi ba. Sai da ta shiga ta zazzage kayan tana duba, ai kuwa dai abun Hajiya ta karanto shi ɗin aka siyo har da ƙaramin man shafawa da turare Lavilla na roba. Har wani tsalle ta yi don murna, ko babu komai a makarantar 'yan ajinsu za su dinga jin tana ƙamshi, kamar yadda ta ga 'yan babban aji a makarantar suna yi idan sun zo gifta su ko kuma monitoci.
Aha, masu saurare, ku ɗan yi haƙuri na ɗan wani lokaci saboda wannan ɗan ɓangaren kaɗan ya ɗan yi dishi-dishi, amma mu ɗan wuce shi kaɗan. Wani ajiyar zuciya Ummi ta sake ganin yadda aka ƙawata farfajiyar gidan da shukoki wurin motocin da ta hango a can wata 'yar rumfa ta ga sun nufa. Bai ƙarasa wannan gurin ba ya faka motar, duk suka fito sannan ya ƙarasa ciki, suna gaba tana bin sa a baya, hannunta riƙe da Fahad wanda zuwa yanzu ta saba da shi ba kaɗan ba. Kasancewar shi yaro ne mai son mutane, banda kalle-kalle babu abun da take har suka iso wata ƙofa da kai tsaye za ta sada su da wani ɗan ƙaramin tsakar gida wanda aka ɗan gewaye tsakiyarsa da wasu shukoki na daban. Ihun da ta ji ne ya katse ta. Wasu ‘yan mata ta gani sun rungume Isan yayin da shi ma Adnan ya hau cafkewa da wasu maza, a ƙarshe suka hau rungumar juna ana dariya, waɗanda kuma su wane ne bata san su ba. Ta wurga wa zuciyar tambayar ko wa'annan su waye oho? Bata kai ga tantancewa ba ta ƙara ganin wasu ‘yan mata biyar su ma sun fito suna faɗin oyoyo antimami. Ukun dai ta san su da Intisar ne da Ruƙayyat da kuma Maryam, yaran Hajiya Mama ne. Biyun ne dai bata san su ba duk da kuwa cewar sun haɗu da su Aisha. Bayan sun kammala rungume-rungumen su ne suka ɗunguma zuwa ciki gaba ɗaya. Isan ta juyo da sauri ta matso daidai gefen Ummi tana duban ta kallo irin na raini ta ce, saura ki karambanin biyo mu, ki nemi wuri ki zauna a nan. Ta amsa da to, sannan ta ja baya ta fasa niyyarta na bin su. Bayan ta shigewarsu ta koma can gefe ta ja kujerar roba ɗaya daga cikin da ke zagaye da teburin ta zauna ta zabga uban tagumi. Ko kusa ba ta ganin laifin Isan, dama ai ita ba wata bace a wajensu face 'yar aiki. Dole ne kuma ta ci gaba da amfani da nasihun antinta gudun abin da zai jawo a jizga ta a gaban mutane, don ta tsani dizgi. Ta tambayi zuciyarta, to kuwa dizgi ya wuce wanda ta gama sha a wajen shaƙiƙanta waɗanda suka kai su kaɗai ne za ta iya bugun ƙirji ta kira a matsayin nata, sun guje ta, sun manta da ita, sun bar ta, sun tozarta ta. Sun guje ta, sun manta da ita. To ma me zai dame ta bayan wanda take kallon sun fi kowa kusantanta tun da suka kawo ta har gashi nan ta kusa yin wata a garin babu wanda ya zo ya duba ta, babu iya babu baba. A wajen mutanen da bata da haɗi da su sai na Allah. Bata ƙara sanin ta yi rashin uwa ba sai bayan da ta soma makarantar Islamiyya, yanda ake ƙara koyar da su game da nuna musu muhimmancin biyayya ga iyaye. Ita kam bata da wannan gatan, har fargabar ranar da Hajiya za ta gaji da ita ta kore ta daga gidan take yi. Tana rantsuwa da Allah bata san hanyar da za ta bi ba ta koma garin su ba. A karan kanta matuƙar ba ya hace za ta zo ta maida ta gida ba. Daddaɗan ƙamshi da kuma zazzaƙan murya da ta tsinta a wajen ne ya katse mata tunani, ta ɗago kanta tana duban mai ita. Tsaye yake ya zura hannunsa na hagu a cikin aljihun wandonsa, hannun damansa kuwa waya ce a hannu wacce ya kafa a kunninta. Farin bafulatani ne, kansa cike da suma, saje a kwance saman fuskar shi yayi lub-lub, yana da matsakaicin tsawo, hakanan yana da faɗin fuska kaɗan. Idanuwansa daidai misali, hakanan siririn karan hancinsa da tsokakken leɓɓansa ruwan hoda ya ƙara taimakawa wajen fiddo da tsantsar kyawun halittar da Allah Ubangiji ya yi masa. Sanye yake cikin shadda ruwan ƙasa, kansa babu hula, agogo da ya ɗora a hannun hagunsa ya ƙara fiddo da kyawun hannunsa wanda ke cike da gargasa. A tsanake yake fidda da kalmomi ɗaya bayan ɗaya, Hausa da Turanci kawai yake ga haɗawa yana furtawa. Idan ya yi Hausa can gaba kuma ya jefa Turanci. Abin sai ya burge Ummi, ta yi shiru ta zuba masa ido, tana sauraron yadda yake haɗa yare biyu lokaci guda, duk da cewa ta sha jin hakan daga Isan. Sai dai ko rabin ƙwarewarsa Isan bata yi ba. Daidai lokacin da ya yi sallama da wanda suke wayar da shi, suka haɗa ido babu shiri ta yi gaggawar janye nata daga gare shi. Ko da ta ƙara ɗagowa bata gan shi a wajen ba, don tuni ya koma ciki. Ta sauƙi ajiyar zuciya ta tuno da 'yar ajinsu wata Khadija wacce bata da aiki sai hirar samari a aji. Burinta bai wuce ta samu namiji kyakkyawa kuma mai kuɗi ta aura ba. Har mamaki suke bata. Duka duka ta san da wuya idan su ma za su fi shekara 15 kamar ita. Gyara. Amma har a ce sun waye da batun samari har haka, sai kuma ta tuna da cewa da a ce ƙauyensu ne da tuni watakila ita ma an aurar da ita. Abin kuma sai ya sanyaya mata rai. Ta yi murmushi, wa zai aurar da ita? Ai kenan ma Saude ta nuna mata gata kenan.
Akan kunnenta ta sha jin tana faɗin sai dai ta ƙarar da rayuwarta a bauta. Ta bauta mata, ta nema mata kuɗi, aure ne sai dai ta ga ana yi ba da ita ba. Hawaye ta ji suna ƙoƙarin taho mata na takaici. Gaskiya sau da tun da yanzu ma ga ta nan a cikin hali na aikata wanda duk a sanadinta ne, gaskiyarta ne da take faɗan haka, a sai fa za ta iya aikata mata haka ɗin, tun da gashi nan yanzu ko waiwayenta ba su yi ba. Kuɗin da ta riga ta san na amfanin su ne banda ita, an bar ta dai da wahalar yin aiki ɗin, sai dai a kai musu su dukiyan. Firgigi ta dubi wanda ya tsorata tan, dan gaba haɗe ta zurfafa cikin tunani. Kamo ta nan, haka fa ya ce, dan na kamar wasu na a bai ce komai ba kuma an ce ya tsorata ta. Kamo ta nan ya mata. Sai gigi ta dubi wanda ya tsorata ta, don gaba haɗe ta zurfafa cikin tunani. Ganin Amina ya sa ta miƙe tsaye da mamaki, sai kuma suka hau dariya. Kai Ummi, tunanin me kike haka dan Allah? Ummi wacce ta kasa rufe bakinta don tsabar murnan ganin Amina ta amsa da faɗin, ba komai, ke kika ce ba za ki zo ba. Amina ɗauke da murmushinta na sabo ta ce, wallahi ban saka ran zan zo ba. Hajiya mama ta matsa min akan na biyo su kawai. Abun da ya ba wa Ummi mamaki, ta ƙarasa gaskata cewa Hajiya mama ba ruwanta. Amina ta dubi ledar hannunta. Ina zuwa, bari na miƙa wa Anti Rahila pampas ne na sayo mata. Daga haka ta shiga ciki, da sauri ta nufi ciki. Ummi ta koma ta zauna, ranta yayi fes cike da murnan sake haɗuwa da Amina wacce ta ɗauki matsayin anti kacokam ta bata, ba don komai ba sai don yadda ta nuna ƙauna gare ta a farkon haɗuwarsu da kuma yadda take da ƙoƙarin yi mata gyara a duk lamuranta na rayuwa. Ba ta jima da shiga ba sai ga ta kuma ta fito, tana ƙoƙarin jan kujera ta zauna ne ta dube ta. Me yasa baki shiga ciki ba? Ummi ta zaro ido kaɗan. Ciki kuma? Isan ta ce kada na sake na shigo. Amina ta ja guntun tsaki. Ban san sadda yarinyar nan za ta dawo sai ta gane cewa shi ma ɗan aiki mutum ne ba. Ki dai ƙara haƙuri kin ji ko? Murmushi kawai Ummi ta yi. Anti, yan Abuja ma sun zo ne? Su ai tun jiya suna garin nan, ba su je gidan mami ba ko? Ta girgiza kai. A'a, sun zo. Ikram, Baraka, yaya Usman, yaya Ridwan, yaya Haidar da kuma yaya Faruk. Jinjina kai kawai Ummi ta yi ba tare da ta ce uffan ba, sai kuma suka faɗa hirar da tasu ta abin da ya shafe su. Sun jima sosai ana kafin kuma wata dattijiyar mace ta leko. Ke Amina, ku zo ku taimaka ku kai wa baƙi abinci. To Larai ta dubi Ummi. Mu je. Ummi ta miƙe gaba ɗaya sai ta ji wani nauyi kamar kada ta je, haka take ji. Fatan ta kada Isan ta ci zarafinta a bainar jama'a. Takalma baja-baja a ɗan korido ɗin shiga falo ɗin. Suka shiga da sallama, sai dai abin mamaki bata ga kowa a nan ba, sai da ta dinga jiyo muryoyi da dariyarsu daga can sama. Hakan ya tabbatar mata suna can zugai-zugai. Ta yi bin Amina har zuwa wani kicin mai girma. Nan ta ga kuloli manya guda huɗu, sai tarkacen filitoci da kokula da cakula da kofuna a saman teburin da ke tsakiyar kicin ɗin. Yau kuma yauwa ku soma kaiwa ga sannan ku fara ɗauka kuna fitarwa da shi ko? Amina, ga ledar nan ki soma shimfiɗa ta. To kawai Amina ta ce, sannan ta ja linkakkiyar ledar ta haɗa da flas guda ɗaya. Ita ma Ummi ta ɗauki flas ɗaya don girma ne da su sosai, ta bi bayanta suka soma taka bene. Wani sanyi da daddaɗan ƙamshi room freshener ne ya so yi musu marhaban bin kafin dariya da hirar jama'ar falon ta doki kunnuwansu. Suka shiga da sallama, Ummi gabanta banda bugun uku uku tara tara babu abin da yake. Ga waɗanda kunninsu ya ji suka amsa masa sallamar, waɗanda ba su ji ba kuwa sai hiransu suke yi. Babban falo ne wanda ba a cika shi da kayan ado sosai ba, sai dai iyakar waɗanda aka ɗan ƙawata shi da su masu kyau da tsada ne. Kujeru masu jikin leda farare tas-tas ne zagaye a tsakiyar falon. Iyaye na zaune saman kujera har da dattijawan ƙwarai, wato mai gidan Alhaji Atiku Modibo tare da uwar gidan ran gidansa mahaifiya ga Hajiya Fatima, Hajiya Madina da karamarsu gaba ɗaya, wato Hajiya Sadiya, Hajiya Mama kenan. Su ne a zaune saman kujera, su kuma jikokin suna ƙasa akan kafe suna tattaunawa wanda aka shimfiɗa a tsakiyar falon. Kallau ɗaya Ummi ta yi ɓangaren da suke, ta yi gaba ta bi bayan Amina zuwa inda ta nufa. Tsakiyar su ne Amina ta shimfiɗa ƙatuwar leda ta cin abinci. Suka ajiye komai a nan. A nan ne ta ji Amina tana shiga Ta fara gaida su ɗaya bayan ɗaya, ita ma ba shiri ta gaishe su. Ba za ta iya tantance waɗanda suka amsa ba da kuma waɗanda ba su amsa ba, don kuwa sauri take su bar wajen. Haka kawai ta ƙara jin ta raina kanta, ji take kamar wari take yi ma tsabar ƙamshin wajen. Cikin yaren Fulatanci ta ji wata cikin 'yan matan ta yi magana da bata fahimci ko menene ta ce ba. Gaba ɗaya matasan suka dara, tana ganin sadda wani a samarin ya jefa mata filo. "Baki da kirki,